alaihi aljanna. Duk wanda yake shirka da Allah, to haƙiƙa Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'wahun nar, kuma ba zai zauna a waje kadai ba baya aljanna, a'a, sai ya shiga wuta. Wa ma lil zalimin min ansar, kuma ba wanda ya isa ya taimake shi, in ya shiga ba zai sake fita ba. Wani in yana ji ana ce shirka shirka, wai menene shirka? Shirka kar ka ɗauka shine ka fita a musulunci. Fita a musulunci kafirci ne. Shirka kuma ana iya yin ta a cikin musulunci. Wanda ya ce ana yi shine ubangijin da ake masa shirka, ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Da yawan mutane sun yi imani da Allah amma suna shirka. Ashe kun yarda ana iya yin imani amma a yi shirka. Dama duk wanda kaga yayi shirka, dama ya haɗa tare da imani ne. Idan babu imani kwata-kwata sunansa kafirci. Amma idan akwai imani sai aka haɗa imanin da kafirci suka haɗu, to shine sunansa shirka. Shine allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin. Ashe akwai imani kuma ana iya samun amanu wa labisu imanahum bi zulm. Shine sun yi imani kuma sun haɗa da kafirci, shine shirka. Galibin mutane suna yin shirka, waɗansu ta yadda suka sani, waɗansu ta yadda ba su sani ba. Yaya ne shirka? Idan ka yi imani da Allah, kana sallah, kana azumi, kana duk abubuwan musulunci, amma idan ka zo roƙon Allah, sai ka roƙi Allah kuma sai ka roƙi wani ma tare da Allah. Ina tambayar ku, ana yin haka a cikin musulmi ko ba a haka? Yanzu dukkan musulmi ne idan sun zo roƙo Allah kaɗai suke roƙo, ko suna haɗawa tare da wani, Allah ya ba su, wancan ma yana da matsayin da zai iya ba su, akwai ko babu? To wannan shine shirka. Kar ka ɗauka ana magana an ce mushrikai ana magana akan waɗanda ba musulmi ba ne, a'a, sun amsa sunan musulunci amma sun yi shirka sai ya ɓata musuluncin. Daga cikin abin da ake nufi da shirka shine shirkul mahabba, ƙauna, irin yadda ake ƙaunar Allah, irin yadda ake ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a samu wani ma ana masa irin wannan ƙaunar, ta yadda idan Allah ya ce a yi ana yi, shi ma idan ya ce a yi ana yi, ba sai an buɗe Ƙur'ani an gani ba, ba sai an buɗe an ga manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi ba, tunda wane ya ce a yi za a yi. Ta yi wanan ma ya faɗi nasa daban, annabi ma sallallahu alaihi wasallama ya faɗi nasa daban, amma ana iya cewa wancan ɗin ya fi wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Wannan abun shi ne shirkul, wannan abun shi ne abun nan shi ne ashirku fil mutaba'a, shirka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin biyayya yi wa Allah. Wancan kuma shi ne ashirku fil mahabba ko ashirku fil ibada. Idan dai ƙaunar da kake wa wani ta kai irin wannan ƙaunar, to kai ma mushriki ne. Su ne wanda Allah ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Allah bai kore cewa wani ma yana musulmi na gaske ba yana son wani ba, amma son Allah ya ɗara son kowa. Yana daga cikin inda ake yin shirka shine a wajen alkhawfu war raja, shine idan akwai wanda kake jin tsoro cewa yana da tasiri a ranar kiyama da zai iya sa idan baka bi shi ba ba za ka tsira ba. Idan akwai wani kuma da kake tunanin cewa kana fata a wurinsa za ka iya samu, har ka ji ma wani yana cewa akwai wanda idan ka gan shi, ganinsa kawai ya sa ka samu rahama a wurin Allah. Amma mun ga wanda ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama har suka yi mu'amala mai kyau da shi, bai taɓa cutar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, amma saboda bai yi imani da shi ba dan wuta ne. Yanzu idan ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kadai bai sa ka zama dan aljanna ba, yanzu akwai wani mutum da za a ce in an gan shi an zama dan aljanna?
Wannan shine arraja, sa tsammani da fata akan wane zai maka ko wane zai baka. Yana ɗaya daga cikin kuma hanyoyin da ake shirka, shine ya zama wani abu da ake bauta wa Allah da shi, sai ya zama idan ka zo za ka yi wa wani ma wanda ba Allah ba. Ko menene wannan abu? Yanzu Kiristoci masu imani ne a wurin ko kafirai? Kafirai. Me yasa suka zama kafirai? Saboda Annabi Isa ne. Don Allah, suna yin sallah ne su yi masa sujada? Suna yin ruku'u gare shi? Ai kusa abin da suke yi, za su yi addu'a ne sai su ce a cikin sunansa mai ceto, sannan sun ce shi ne zai cece su. Waɗannan abubuwan da suka faɗa, shi yasa Allah ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Allah ya ce sun zama kafirai. Yanzu idan a cikin musulunci aka samu wani kuma ya naɗa wani wanda bai kai ma Annabi Isa daraja ba ya masa, shi zai sha a ce shi musulmi ne?
A'a. An gane.
Saboda haka addinin musulunci ma'anarsa shine ka kaɗaita Allah shi kaɗai. Ma'anar kaɗaitawar ba wai ana nufi ka yi sallah gare shi shi kaɗai ba, a'a, dukkan wani abu na ibada. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika
Sharika la.
Wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wannan shi ne zai sa ka zama musulmi. Saboda haka Ahlus sunna, ku gode wa Allah. Wannan haja dai ta ku ce, alhamdulillah. Amma muna tallarta ga kowa. Wallahi tallahi, tsananin ƙauna irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa al'ummarsa ita ce muke so mu gada, mu yi ƙauna wa dukkan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa su gane wannan karatu. Allah ya sa al'ummar Najeriya su gane wannan karatun da kaɗan da kaɗan da kaɗan, kamar yadda aka fara sunna da mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku, yau gashi an cika Najeriya, kun cika nan masallacin. Da yardar Allah wata rana an yi kusa duk Kano Ahlus sunna. Da yardar Allah an yi kusa duk Najeriya Ahlus sunna ne. Matuƙar ana ci gaba da irin wannan karatu, ina tabbatar muku, wallahi ku jira za ku gani. Da na ɗiba shekara 20, yanzu na rage ma. In Allah ya so ya yarda, kowa sai ya zama Ahlus sunna. Allah ka kashe mu akan wannan hanya. Allah ka ƙara rayar da mu akan wannan hanya. Malam ya yi mana magana akan la ilaha illallah. A cikin wannan karatu kun fahimci la ilaha illallah amfanin ta gare ka ba shi ne iya faɗar ta ba. Akwai wanda ya fi kowa iya tajwidin faɗar ta, akwai wanda ya fi kowa iya waƙar faɗar ta, amma la ilaha illallah ba shi ne faɗar ta kaɗai ba. Akwai waɗanda suka faɗe ta suka zo mutuwa amma ba ta yi musu amfani ba. Hatta idza adraka al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila. Ai shine ma'anar la ilaha illallah, amma ta masa amfani? Falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Kaji annafi da al-ithbat ya tabbata, amma falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Don haka idan zaka yi a yanzu ne zaka yi, kar ka ce zaka tsaya ka jira har sai lokacin da mutuwa ta zo maka. Hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu, kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Allah ka rayar da mu akan tauhidi, ka rayar da mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka karɓi aikin mu na ƙwarai, ka gafarta mana kurakuran mu. Wannan shine karatun yau, kuma da nan muke dan ba da ɗan takaitaccen hutu. In Allah ya so ya yarda, za mu ɗan ƙara gaba da malam sai mun dawo insha Allah. Idan aka kammala, don Allah ina ba ku haƙuri, masu son gaishe-gaishe, don Allah ku yi haƙuri.
Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Babban saƙon da Allah ya ce mu baku shi ya wannan, kuma mun baku, ba a yi rowa ba. Sauran abun na musabaha da waye duk ba zai yi ba, ba za mu iya gamawa da kowa ba. Don Allah ku yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.